Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Na Dawo, ci gaban jarrabar rayuwa, wanda Sinaziya ta wallafa shi, kashi na 19. Da sallama ta shigo falon, Inna na zaune tare da Islam. Guri ta samu ta zauna, jikinta duk a sanye. Kin same ta kuwa? Consultant Aisha ɗago kai ta yi, ta kalli Inna ta ce, Inna, wallahi Sabina san ba ta jin magana. Wai ta je ta ƙara yi musu halin nata, ta karɓi kadarorin da ke gurin su. Amma sun ce min ba za ta wuce gidajenta guda uku da take da su. So zuwa nai na faɗa maku, sai in je in same ta a gidan nata. Salati Inna ta fara cike da mamaki ta ce, gaskiya Sabina ba ta jin magana. Mu wallahi duk a tunaninmu tana can. Domin malam ya ce ta zauna ta yi kwana 2 a can. To Inna, ai sai a hankali, dole sai an bi ta a sannu. Kin san Sabina yarinya ce, sannan kuma ga ta babu wata isasshiyar lafiya. Yanzu dai zan je na ji abin da kenan. Dan zamanta ita kaɗai akwai haɗari. To shikenan, Allah ya yaye mata. Amin Inna. Tashi ta kai tsaye ta nufi gidan nata. Na farko kam tana ganin kwaɗo, jikinta ma ya bata ba shi ba ne. Da ta tambaya kuwa aka ce babu wani a ciki. Na biyun ne ta ga mai gadi a ƙofar gidan yana jin rediyo. Sun gaisa, sannan tambaye sa ya ce eh, nan ne. Ai kuwa cike da zumuɗin ganin Sabinar ta shiga. Ita kuwa tana zaune tana aikin kuka. Ta ji knocking. Ta yi tunanin mai aikin ta ce, dan ba ta daɗe da barin site ɗin ba. Tissue ta saka ta goge hawayen, sannan ta tashi ta buɗe ƙofar. Anti, ta furta tare da rungume ta tana kuka. Sabina, ya aka yi haka? Anti, babu mai ƙaunata. Muna ƙaunar ki Sabina, ta faɗa tare da jan hannunta zuwa cikin falon. Zaune da ita ta sannan ta ce, Sabina, me yasa kika dawo nan ke kaɗai? Baki tsoron ciwon ki ya tashi? Tana hawaye ta ce, babu wanda zai damu da ko mutuwa zan yi a nan. Ni na san bani da masoyi a duniya. Aiman ɗin da yake jin tausayi na shi ma yanzu an raba mu. Ki daina faɗar haka, kin ji? Share hawayen ki, daina kukan ko? Kin san ai ni ina ƙaunar ki. Kuma shi ma Aiman ba cikin hayyacinsa yake ba. Addu'a za mu masa. Ɗaga kai ta yi alamar to. Addu'a za ki ci gaba da yi masa, Allah ya karkato masa tunaninsa ya dawo gare ki. Nan ma ɗaga kai ta yi. Yanzu dai me yasa kika dawo nan? Kin san baki da cikakkiyar lafiya, idan ciwon ki ya tashi waye zai kula da ke? Baba ya ce sai na koma gida na ba wa su mama haƙuri. Ni kuma shi yasa kawai na zaɓi na dawo gidana na zauna. Kin san ba za su daɗi ba ko? Gashi nan kin dawo nan kina ta kuka. Idan kuma ciwon ki ya tashi babu wanda zai taimaka miki. Ki rage damuwar nan, kin ji? Yanzu ki shirya kayanki, za mu tafi Abuja zuwa gobe. Ina so na gama idda ta a nan anti. Ta faɗa tana sake fashewa da wani kuka. Idda kuma? Ni saboda Aiman ya sake ni, ya ce tunda mun dage shi mijina ne to ya sake ni. Shi Aiman ɗin? Ƙwarai kuwa. Tagumi ta yi, ta ma rasa me za ta ce. Ita kuma ta ci gaba da rera kukanta. Ki haƙuri please, za a kawo maki mai kula da ke. Akwai 'yar aiki ma da muke tare. Tana ina ne? Can side ɗin suke zaune saboda mijin nata shine mai gadi. Ok, zan yi magana ita anjima ko zuwa gobe. Ɗaga kai ta yi alamar to. Tana jin an turo ƙofa ta goge hawayen da ta san tabbas ba kowa bane face Aiman. Yana shigowa ya zauna gefen gadon tare da cewa, me ke damun ki ne? Waye taɓa minki kike kuka? Kullum matsaloli ƙara ɓarkowa suke, sannan mutane sun fara raɗe raɗin wai na raba ka da kowa naka. Wannan ne ya saka ki kuka? To su ta faɗa mana sai me? Ni da ke nake zaune ba da su ba, don haka abin da wani zai ce kar ki ɗaga hankalinki a kai. Juyowa ta yi tana facing ɗinsa, ta riƙo hannunsa sosai. Ina son ka yaya Aiman. Ko a baya abubuwan da na yi maka na yi su ne bisa rashin sani. Amma tabbas ina son ka sosai kuma ba zan iya rabuwa da kai ba. Don Allah kar ka guje ni duk rintsi. Rungume ta yi a jikinsa yana rarrashin ta. Ranar da gaba ɗaya babu sukuni ta yi ni. Ina so ki kula da ita sosai, ki kuma kula da lafiyarki. Zan riƙa zuwa akai-akai, kar ta riƙa zama da yunwa. Sannan idan kin ji ta shiru ki riƙa dubawa saboda ba wata cikakkiyar lafiya ne da ita ba. Aisha ta faɗa tana kallon Mairo mai aikin Sabina. Insha Allahu zan kula da ita. Yawwa, to na gode. Ga namban wayata na rubuta, tunda mijinki yana da waya, duk abin da ake ciki kira ni ki sanar da ni. To shikenan, insha Allahu. Yawwa. Komawa ta yi wa Sabina sallama, sai da har ta shiga mota ta tafi sannan Sabina ta koma ciki da kewarta. Allah ya haɗa su ba tare da wata alaƙa ta 'yan uwantaka ba. Sai ta fara zuwa gidan Baba don ta yi masa sallama kafin ta wuce Abuja. Dama tun da shiga ta ga mutane a ciki, alamun an yi baƙi. Tana shiga ta gansu dukkansu a falon. Aiman ne ya zo, ta ga motar shi a farfajiyar gidan. Kallon kallo suka tsaya yi kafin ta samu kujera ta zauna. Sai ta ƙara sai ta rusuna ta gaida Inna da Baba. Ya kika baro Sabina? Jin haka ne ya saka Aiman jin faɗuwar gaba. Lafiya lau, ta ce ma a gaida ku. Muna amsawa. Baba ne ya ce, me yasa kika bar ta a can ita kaɗai? Akwai 'yan aiki ai.
Ai 'yan aiki ba lallai su kula da ita sosai ba. Mama, wallahi ni babu yadda ban yi da ita kan mu tafi Abuja ta ƙi yarda, ta ce wai ta fi so ta gama iddar ta a nan. Kin san sikila ce, shi yasa sam bani son takura mata. Batun su mama kuma insha Allah a hankali za ta sauko. To Allah ya sa. Amin baba, dole sai a hankali domin ko maganar su ba ta son yi. Akwai wani abu mai girma da ya faru tsakanin su. Ni ma na fi tunanin hakan, amma mu ɗan jira mu ga abin da Allah zai yi. Tashi dai ta musu sallama, suka mata godiya ta tafi. Har a lokacin Aiman yana zaune hannunsa riƙe da waya. Sai ka rantse abu mai mahimmanci yake dubawa, amma hankalinsa ma baya kan wayar. Har sai da baba ya taɓo shi. Aiman, lafiya? Ɗagowa ya ɗan saki murmushi tare da cewa, baba, ba komai. Miƙewa ya musu sallama ya tafi yana jin wani iri a jikinsa. Bayan wata 3. Zaune take a ƙasan bed tana rusa kuka kamar ranta zai fita. Ɗago hoton ta ita da Aiman ta yi ta rungume a ƙirjinta kamar zarariya. Haka ta fara magana, me yasa ka shigo rayuwata? Ko daman kai jarabawa ta ce a rayuwa tunda ba ka so na. Wai haka zan mutu da ƙunar rai babu wanda zai so ni? Lumshe manyan idanunta ta yi, hawaye na bin kuncinta. Miƙewa tsaye dai sannan ta ɗauki ƙaramin mayafinta ta saka tishu ta goge fuskarta. Ba ma ta tsaya duba yadda take ba, kawai ta zaɓi ɗaya daga cikin keys ɗin motarta ta fita. Wani mahaukacin driving take saboda idanunta gaba ɗaya sun rufe. Ita kam ba ta da wani buri a yanzu da ya wuce ta ga Aiman, duk da cewa ta gama idda yanzu a kasuwa take. Da ta danna hon ba ta tsaya ba, gaba ɗaya ƙarar ya karaɗe ko'ina. Mai gadi buɗe ya yi domin ya yi kallo, don tunaninsa wani abu ne ya faru a unguwar. Tana ganin ya buɗe ta yi saurin fitowa daga mota tare da nufar inda yake. A mutunce suka gaisa sannan ta ce, ko matar gidan tana nan? Eh, tana nan, amma mai gidan ya ce idan kika sake zuwa kar in kuskura in bar ki shiga. Amma kuma mutuncin da kike min ya fi ƙarfin in hana ki shiga. Don haka zan bar ki shiga. Ni kuma zan shiga ɗakina, ko da sun zo zan ce ina ban ɗaki kika zo, ban san kin shigo ba. Murmushi dai tare da cewa, na gode baba. Kuɗi ta fiddo ta miƙa masa, amma sam ya ƙi karɓa har sai ta haƙura ta wuce kawai. Zama fa ba naka ba ne Aiman. Wai shin babu za mu ci? Yana kwance a gado ya ɗan ɗago ya kalli ta, haba Sadiya, kike so in yi? Na sayar da mota na. Yanzu gidan nan ne kawai ya rage min. Idan na saida kika haihu kuma ya zan yi? Ke fa da kanki kika ce kin je scanning an ce miki twins ne a cikinki. Kuma na siyo buhun shinkafa da kuma sauran cefane. Gaskiya Aiman ba zai yiwu ba. Gidan nan yaushe rabon da ayi miya da nama? Shinkafa ka zo ka ajiye, kullum ita muke ci. Wallahi na gaji, kawai ka tashi ka nema. Domin na je na samu momi na mata complain. Sai ta ce da ni kai me yasa ba za ka je da kanka ba. Amma ka ɗauki girman kai ka ɗaura wa kanka, kar ka manta ita dai mahaifiyarka ce. Sadiya, wai ya kike faɗa min maganganu kai tsaye? Ni dai gaskiya ce ba zan gaji da faɗa maka ba. Ga ciki a jikina amma babu abinci mai daɗi bare abin kwaɗayi. Wallahi da sake. Tana kaiwa nan ta juya ta fita. Shi kuma da mamaki ya bi ƙofar da kallo. Tana sauka kuwa ta ji knocking tun kafin ta zauna. Ɗan tsaki ta ja sannan ta ƙarasa jikin ƙofar ta buɗe. Ganin Sabina ya saka ta yi tiris tana kallon ta. Ita ma Sabina kallon sama da ƙasa take mata. Na dawo, ta faɗa tana yatsuna fuska. Kin dawo ina? Bari ki ji, mu ma nan gidan yanzu a wahale muke. Gaba ɗaya ya sayar da kadarorin shi, ya ɗebi kuɗi ya kai ki asibiti. Sannan kin zo kin ɓata an ɗaura abin a kan shi. Hakan ya saka aka kore shi daga aiki. Aikin kamfani kuwa babu fansho ba gratuity. Yanzu ga shi abinci ma gagara yake yi. Kin zama mai farar ƙafa kin kawo mana tsiya. To wai idan ba babu za ki ci ba, me zai dawo da ke? Soyayya mana. Ai ni son shi nake yi ba wai kuɗin shi ba. Don haka in dai da soyayya to zan zauna da shi ko da babu ko sisi. Ina fatan kin fahimta. Bari ki ji in faɗa miki. Ke da Aiman har abada sai dai ki gan shi daga nesa. Don haka ki fice daga gidan nan kafin na wulaƙanta ki a nan. Na fi ƙarfin wulaƙanci kuma gida zan tafi daga cikinsa a yanzu, amma dawowata ya zama dole. Tana kaiwa nan ta juya. Wallahi ƙarya kike. Sai kin rayu a duniyar ma sannan ki samu damar cewa za ki dawo. Ta faɗa a zuciyarta. Tana kaiwa nan ta juya ta shiga ta koma ɗakin Aiman. Kaga ya Aiman, ni fa ba zan lamunta ba. Dan wannan talaucin da wannan talaucin zan ji ko da barazanar Sabina. Jin an ce haka ya sa shi miƙewa. Sabina? Ƙwarai kuwa, ta zo har tana cewa wai sai ta zubar da cikin jikina. What? Ai tuni ya miƙe ya fita, ta bi shi a baya. Har waje ya fita bai ganta ba, don haka ya buga mai gadi ƙofar ɗakin. Da sauri ya fito ya zo gaban shi. Ba na gargaɗe ka kar ka ƙara bari waccan yarinyar ta shigo gidan nan ba? Yallaɓai, ka yi haƙuri, wallahi uzurin shiga bayi ne ya zo mini da gaggawa.
Ban san ta shigo ba. Ok, da ɓarawo ne ma haka zai shigo ya mana sata. Ka yi haƙuri Hajiya, wallahi ban san cewa ban rufe ƙofa ba. Ya kamata ka kiyaye insha Allahu. Juyawa ya koma, shi kuma mai gadi yana hamdala a ransa. Ita kwa Sabina tana fita kai tsaye gidan Baba ta wuce. Rabonta da gidan tun ranar da ce za ta je gidansu. Kusan wata 4 kenan. A cikin gidan ta faka motarta ta fito tare da nufar cikin gidan. "Salamu alaikum," ta furta cikin siririyar muryarta. Islam da ke zaune tana drawing ta taso da gudu tare da rungume ta. Inna kuwa daga kicin ta fito, yayin da Baba ya fito daga ɗakinsa. Kowa ma yana gidan kenan, ta faɗa tare da riƙo hannun Islam. Har ƙasa ta durƙusa ta gaida mama da Baba. Mu ai fushi muke da ke.
A yi min haƙuri Inna, wallahi ina ta so in zo. Na san na yi laifi kam. Ai babban laifi ma, Baba ya faɗa yana murmushi. Bayan sun zauna kuwa suka ƙara gaisawa. Baba, yau baka fita kasuwa ba? Ban fita ba, yau hutu nake. Wato shine kika gudu ko? Ku yi haƙuri Baba, wani zubin bana hayyacina, iyayena sun min abin da ba zan manta ba. To ki yi haƙuri. Murmushi kawai ta yi sannan ta gyara zama ta faɗa masa halin da Aiman ke ciki kamar yadda ta ji a bakin Sadiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Baba ya furta. Ita kuwa Sabina cewa ta yi, wannan dalilin ne ya saka nake son taimakon sa amma bana so ya sani. To yanzu ya za a yi kenan? Cewa na yi ko Al'amin zan samu in ba sa kuɗi da mota ya bashi.
A'a, ba dai Al'amin ba, domin Al'amin yanzu ba su tare, kuma ko kin samu Al'amin da maganar ba zai yarda ba. Amma akwai wata shawara. Ina jin ka Baba. Me zai hana a samu wani a bashi ya kai masa ya ce in ji wani, sai a faɗa masa mutumin da bai sani ba. Bana jin idan an yi hakan zai yi amfani da su. To ki samu Adam kawai, sai ku san yadda za ku tsara abin. Shi kenan ma. Baba, don Allah ka bani lambar Adam ɗin. To ki kawo wayarki sai in saka miki. Miƙa masa ta yi a daidai lokacin Inna ta ce, lokaci ya yi da ya kamata ce Aiman ya san ni ce mahaifiyarsa, sannan kuma dole ya san waye ubansa. Turƙa shi. Masu sauraron mu, kuna ji fa. Har yanzu dai a sarƙaƙiya muke. Dai ci gaba da bibiya ta don jin yadda za ta kaya. Cikin kaɗuwa Baba ya kalle ta ya ce, wannan ba shine lokacin da ya kamata a ce kin masa wannan maganar ba. Kada ki manta Aiman baya cikin hayyacinsa, idan kin faɗa masa ma ba lallai ya yarda da kalamanki ba. Amma ai ɗana ne kuma ya kamata a ce ya san hakan, domin ni ma na fi son ganin shi da Sabina. Duk da haka abin da za mu yi don mu ceto Aiman shine addu'a. Muna yi amma mu ƙara dagewa, sannan mu samu malamai su ma su taya mu da addu'a. Sai kuma sadaka. Wannan duk su ne abin da ya kamata a ce muna yi, domin ita sadaka maganin masifa ce. Sabina dai kanta na ƙasa ta kasa cewa komai. Da gaske dai su Inna su ne iyayen Aiman. Ɗagowa ta kalli Inna sannan ta ce, Inna, idan Aiman ɗanki ne, ya aka yi ya rayu a hannun Mommy? Ba huruminki ba ne ba wannan, ta faɗa rai a ɓace. Allah ya huci zuciyarki, ta faɗa cikin firgici. Sabina, ki tashi ki je, duk abin da ake ciki zan neme ki, tunda na baki number Adam ɗin sai ki tuntuɓe shi ke ma. To Baba, na gode, ta faɗa tare da miƙewa tsaye. Kallon Inna ta yi wadda ranta a ɓace kamar ba a taɓa halittar farin ciki a tare da ita ba. Inna, sai an jima. Bata amsa ba. Don haka tafiya ta yi a sanye ta bar gidan. Tana cikin driving ta kira Adam ta ce masa idan babu damuwa tana so su haɗu. Ya ce da ita tana ina? Ta faɗa masa cewa tana nan kan titin Zoo Road don har ta kusa ƙarasawa gida. Ya ce to su haɗu a gidan zoo. Jiya jiya muka dawo shine na ce bara na kira ki na ji lafiyarki, ta faɗa tana ƙara riƙe wayar a hannunta tare da zama kan two-seater. Daga ɗayan ɓangaren kuwa Fahima ta ce, ashe kin dawo? To barkanki da sauka yauwa. Kin san kuwa dama ina ta Allah Allah ki dawo dan akwai maganar da nake son na yi da ke. To a ina za mu haɗu? To bana ce ki fito ba domin har yanzu Sadiya na farautar rayuwarki, amma lallai ina so mu haɗu dan akwai maganar da nake so mu yi da ke. To za ki iya zuwa gidana yau? Ba matsala, zan zo, amma dai zo da dare kamar bayan sallar isha'i haka. To Allah ya kai mu, amin. Tana katse wayan ta ji knocking, don haka tsam ta miƙe ta nufi ƙofar, sai ta fara leƙawa don gudun abin da zai je ya dawo. Sannan ta buɗe tana murmushi. Uwar tsoro, na san dai san sai da kika leƙo shi yasa kika yi delay wurin buɗewa. Anty Rufaida, dole na tsorata don gudun kar a sace ni. Haha, ai na ji mijinki na cewa zai saka CCTV a gidan nan saboda tsaro. Wallahi da yafi, ta faɗa tana matsa mata ta shiga cikin falon. Ina yaran kuma? Suna sashen Gwaggo. Okay. Zuwa na yi magana da ke. To anty, ina jin ki. Kin kuwa san har yanzu yarinyar nan tana farautar rayuwanki? Na sani, amma anya ko ba za mu shigar da ita ƙara akan sace ki da aka yi ba? Gaskiya ni ina tsoron abin da zai biyo baya. Anty, ku bar ta da halinta kawai. Ni na bar ta da Allah, kuma shine zai min maganin ta. Kuma duk farautar rayuwata da take yi
Ban kai Sabina ba, domin ita ta fi ni shiga ƙunci. Ƙiri-ƙiri ta raba ta da mijinta. Gaskiya shu'uma ce, amma kuma da aka ce tana da haƙuri. Wani haƙurin, wani haƙurin kuma? Ni ban yarda da wannan maganar ba. Hira suka ci gaba da yi wanda rabinta duk maganar Sadiya ce. Ajiyar zuciya Adam ya sauke sannan ya ce, ban ƙi taki ba, amma ni bana so a taimaki Aiman saboda bai san ciwon kanshi ba. Dan murmushi tai sannan ta ce, haba Adam, kada ka ce haka. Duk abin da yake yi na san ba son ran shi ba ne, tunda bai ma san yana yi ba. Sabina, ki ƙyale Aiman ya gama shan wahala. Ko da za ki taimaka masa, to ba yanzu ba, domin kina taimaka masa zai ƙara manta Sabina. Ki bari Sadiya ta gama wujijjiga sannan. A'a, gaskiya ni ai ba zan so haka ba. Ban yi masa dan Sadiya ba, na yi masa ne dan Allah da kuma ƙaunar da nake masa. To shikenan, amma gaskiya ba zai yiwu a bashi gida, kuɗi da kuma mota, domin ya san haka nan kawai ba za a masa wannan kyautar ba. Kuma idan ya karɓa ma dole ya so sanin wanda ya yi masa wannan kyautar. Ni dai zan baka komai, ka san yadda za ka yi ka bashi. Kin san me za a yi? Kai ta girgiza alamar a'a. Ki bani kwana 2, zan yi bincike in ga yaya ya dace a san ƙaryar da za a mashi. To shikenan, amma fa kwana 2 bai yi yawa ba? Na ɗauka ma za ki ce ya yi kaɗan. Murmushi kawai ta yi. Yawwa, ina so na baki shawara. Ta me fa? Ina so ki je ki samu Salima domin ta ɗan san wani abu game da Sadiya. Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, to ba mu jituwa da ita, mun ɗan taɓa saɓani, amma dai zan je mu haɗu. Ki watsar da komai don ganin kin ceto mijinki, don dawowar Sadiya ya zama barazana ga family ɗinmu. Salima da Fahima ne zaune a falon Salima misalin ƙarfe 9. Tattaunawa suke yi game da wannan matsalar da ta saka su a gaba. Wai ita da bakin ta yi barazanar kisa? Salima ta yi magana cike da mamaki. Fahima ta ɗan haɗe leɓɓanta. Sannan ta sake kallon Salima ta ce, ai za ta iya tunda har ta faɗa. Kuma ina tunanin ta fara zargin ni ce na kuɓutar da ke. To amma Fahima, me zai hana ki kaucewa zargin Sadiya? Ta yaya? Ta hanyar kawo mata zance na kan a kashe ni. Wannan hanya ita kaɗai ce za ki bi don ganin kin kuɓuta. Salima, ina ganin har yanzu baki gama sanin wace ce Sadiya ba. Ni tare muke kuma na san halinta tas. Ni kuma dabara na miki domin ba zan so rayuwarki ta salwanta a ta dalilina. Haka ne, ni kaina na shiga damuwa. Yana da kyau ki ɗan yi nesa da garin nan. Idan ta kama ma ki fita waje ko na wata guda ne don ki kawar da zarginta. Idan kuwa ba za ki iya wannan ba, sai ki yi wancan. Zan jarraba, akwai wasu muhimman abubuwa da na ce za mu Knocking ɗin ƙofar ne ya saka ta yin shiru. Salima ta tashi tana faɗin, waye? Nan ma shiru. Sai ta ƙara leƙawa as usual sannan ta buɗe ƙofar. Barka da dawowa, ta faɗa tana kallon sa. Tare da kai hannu ta karɓi ledar da ke hannunsa. Shi kuma ya mata peck a cheeks ɗinta. Sannan suka ƙarasa cikin falon. Baƙuwa muka yi? Eh wallahi, ta bashi amsa. Ita kuma Fahima gaida shi ta sannan ya wuce ciki. Minti 2 don Allah. Okay, ba komai. Ta faɗa ita kuma ta wuce, sai bayan kamar mintuna 5 ta dawo. Yi haƙuri na bar ki ke kaɗai. Babu komai wallahi, ta faɗa tare da miƙewa tsaye. Ya na kin miƙe? Eh, kin ga mijinki ya dawo, ya kamata a ce na tafi. Kada ki damu, shi ai yana ɗaki ba zai fito ba, amma yana buƙatar matarsa a tare da shi. To ki bari zuwa next time sai mu tattauna domin maganar na da tsayi. To shikenan, na gode. Sai da har Salima ta raka ta bakin mota ta shiga ta tayar sannan ta koma ciki. Ita kuwa Salima tana fita aka danna wa Sadiya kira. Gaye, ta fito? Eh, ta fito. Kuma ka tabbatar cewa ita ce? Wallahi na tabbatar, Hajjaju. Me suka tattauna kusan awa ɗaya? Gaye, ka bi ta ka samu inda babu mutane, ko in ta kama ka shiga har cikin gidan ka kashe min ita. Domin ba zan lamunci zama da mai fuska biyu ba. An gama, uwar ɗaki na. Ya faɗa yana washe baki saboda ya san zai samu kuɗi.
Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.